Ana zato kashi na 8. To alhamdulillah, alhamdulillah. A littafi da ya gabata kashi na 7 dai, mun kwana ne daidai inda Nadiya ta fito inda su Daɗi suke maganansu tare da gwamna Ismail, inda ta gama tangaɗinta ta fito ta zube gabansu ake magana. Zubewa ta yi a kujeran da ke gabanta. Dadi ya isa wajen da sauri ya gyara mata zama ya bi fuskanta da kallo. Nadiya, kin sha abubuwa da yawa. Da Allah ki riƙa shan abubuwan nan a hankali saboda lafiyarki. Zauna da kyau tukunna. Babbar riganta ta ja ta ce, Dadi, yaushe za ka kai ni gidana? Ni fa yanzu matar aure ce. Kwarai da gaske ke matar aure ce, kuma a yau za ki tare a gidanki. Muhsin, da fatan ka je ka gyara gidan komai yayi ko? Gida kai Muhsin yayi alaman gida ya masa. Papi ne ya ce, oke Ismail, wani gida kuma? Bayan gidan da na bashi ya zauna da shi da matar shi, akwai wani gidan da ka bashi ne? Kai baka sanar da shi ba ne? Look Mu'azzam, bana so fa. Bana son abubuwan da kake yin nan kamar wadda bai waye ba. Tsakaninka da Allah wannan akurkin da ka bashi a nan zai zauna? Haba dan Allah, ka daina wannan maganan, kana kaskantar min da yaro. Kai zo nan, yarinyar nan ta ki zama waje ɗaya. Kawai ka ɗauke ta ku wuce gidanku, bana son wani damuwa, bana so a yi wannan gayyar banza mara amfani wai da sunan kai amarya. Ɗauki matarka ku tafi kawai. Alhaji Mu'azzam yana zaune yana yi wa gwamna Ismail kallon wani shashasha kuma soko. Wannan kenan farko. Gidan da aka ba wa Muhsin kuwa gida ne babba mai ɓangare huɗu da falo biyu da ɗan ƙarami guda ɗaya, wadda shi kuwa shi bai zauna irin na wannan gidan ɗin ba. Gida ne da ya yi mugun haɗuwa wajen kyau, ko da a ƙasar waje aka zana wannan gidan ya amsa sunan shi ba kaɗan ba, amma sun rena shi wadda aka ba shi. In sun so kar su zauna a Najeriya baki ɗaya. Tsabar ƙin gidan nan da ya ba su ne kuwa. Tsaki ya ja mai ƙarfi ya miƙe zai bar falo, ya tsaya a gaban gwamna Ismail ya ce, tun da su Hajiya yaya sun zo, in sai ka bari su kai ta ɗakin mijinta bakin Bature. Yana gama faɗan haka ya fita, su kuwa gwamna dariya kawai ya mishi, ya kula da ran abokin shin ya ɓaci sosai. Hakan kuwa aka yi, su Hajiya yaya ne suka kai ta ɗakinta, ana tafe suna ta tana kuka, domin kuwa abin a matuƙar buge take. Sai nema mata shiriya kawai suke, wai a ce ‘yar musulma ce ke rayuwa kamar arnan daji, arnan ma waɗanda ba su tsoron Allah. Cikin gidan Alhaji Mu'azzam ko Hajiya Humaida ne ta shirya amarya tsab domin kai ta gidanta da Faffi ya ba wa Muhsin. Faffi ya koma gidan bayan ya gaisa da matan ne da za su kai amarya, ya musu godiya da zumuncin da aka yi, ya nuna musu wannan zamanin uban amarya ne yake kai ‘yar shi, don haka kar su damu tunda ita marainiya ce, shi zai zame mata uba, don haka shi zai kai ta gidanta. Samira ko tun da ta ji hakan ɗin, ajiyar zuciya ta yi, zuciyanta ya karye, babu irin abin da bata tuna ba a wannan rayuwa. Mutanen nan kuwa sun yi matuƙar yaba mata ba kaɗan ba yaba masa. Haka zalika ya ɗauke ta da kanshi ya sa ta a mota. Hajiya Humaida ya kira inda ta shiga gaba, amarya na baya suka bar gida. Suna fita ya kira Muhsin ya tambaye shi kwatancen gidan da za a kai Nadiya. Ya masa kwatance inda ya tsaya yana yi, Faffi lafiya kuwa? Banda ya yi ya gama kwatance ya kashe waya, ba su tsaya ko ina ba sai ma kekin gidan da gwamna ya mallaka wa Muhsin. Alhaji Ismail ya yi matukan mamakin wannan gidan da tsaruwar shi ba kaɗan ba da irin kyan da ya yi. Lallai Ismail ba shi da hankali da alama irin gidan nan haka kamar ba mace za a saka a ciki ba, kamar ba za a mutu ba. Ta mayafi Samira take leƙen gidan, wanda ya ji zai ta kamar ta ruga da gudu ta shige ta gan shi, tsabar kyau da ya mata. Motoci ne suka fito daga nan gidan ɗin. Alhaji Mu'azzam ya yi baya da tashi motar tun farko da ta zo ta tsaya, inda sauke bakin gilashin motar aka yi ta baya, sai ga Hajiya yaya ta bayyanar da fuskarta duk ta sha kuka. Yana ganin ta ya buɗe motar inda ya fita, ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta, inda ta amsa ta sake goge hawaye. Muhammadu, irin tarbiyyar da kuka yi wa yaran nan kenan, wato kuɗi su ne a gaba da zumunci. Har wai Ismail zai aurar da Nadiya ba mu sani ba sai a yau. Kuma abin takaicin wai Muhsin ne mijin, kai ma baka damu da ka sanar da ni ba, kai da nake yabon kan ma, ashe ashe ko ta waya bai kamata a ce kun sanar da ni ba. Duniya ce mai karewa ce kuma, haka zalika dangi ma masu karewa ne, wata rana za ku neme mu da dangin duka ku rasa, za ku yi kukan haka. A zatona abotarku Ta yi ƙarfin da mun riga mun zama ɗaya, ashe ba haka ba ne. Ke ma Humaida da nake ganin ki mace ce mai halin kirki da hankali da hangen nesa, amma kika kasa sanar da mu. Allah ya ba mu rai da lafiya, mu je direba. Da sauri Alhaji Mu'azzam ya fara mata bayani, nan fa ta fahimci abin da ke faruwa, ta yi fatan sa alkhairi. In ta so ta tambayi wace ce wadda ta gani a rufe kamar amarya bayan mota, bata yi magana ba suka wuce. Suna tafiya ko su masu Hajiya Humaida suka shige ciki, inda aka kira Muhsin da yake zaune a cikin gidan a falo. Abin duniya ya masa yawa a ranar kuwa, inda ya ƙara tabbatar da cewa kuwa lallai kuka ma rahama ne. Wayar shi Hajiya Humaida ta kira ya ɗauka, sai gashi nan zuwa. Yana jimawa kafin ya fito. Gidan babba ne, shashi biyu ne, kowanne da ɗan ƙaramin shashin shi da alama na baƙi ne. Inda suka shiga ɗaya ɓangaren nan ya ce a nan zai zama na Samira, ita kuma Nadiya inda aka ajiye ta nata. To matan gida, an kawo ma Muhsin mata, don haka a je a kira ta a musu nasihan da za a yi. Ya yi kamar mutumin kirki, ga yawaita istighfari, zunuban da ka aikata na da yawa, baka ga ta zama ba. Haka zalika ka haɗa kan iyalanka, kar ka yadda ka yi rashin adalci tsakaninsu, ka ji tsoron Allah, ka riƙo iyalanka da gaskiya, Allah ya bada zaman lafiya. Addu'a sosai Alhaji Mu'azzam ya musu sannan suka tafi. Nadi yana can tana shan bacci, Samira kuwa nan tana nan jiran ango. Inda ta ji shiru, tunani ta yi tun da dai dama Nadiya aka fara kawowa, lallai kam to a wajenta dole zai zauna. Don haka ko wurgi ta yi da mayafinta ta hau duba gidan ɗin. Komai na gidan akwai kayan more rayuwa a gidan ɗin, har ma da wadda bata taɓa gani ko ji ba a rayuwarta. Yunwa take ji, babu komai na ci a gidan banda ruwa da yake a famfo. No, Muhsin zan kira don in sanar da shi, amma ya ki ɗauka. Muhsin nan yana can ya kulle kanshi a wani ɗaki yana ta kuka. Tun da iyayen shi suka juya suka tafi, hawaye ya fara zubo masa. Lokacin da aka masa auren fari ma da su ya zauna, yanzu gashi an raba shi da su, an kuma haɗa shi aure da matan da kwata-kwata yake gani ba su dace da rayuwar shi ba. Yana kallon kiran Samira yake ɗauka. A haka ta gaji bacci da wahala na yunwa ya ɗauke ta. Ita kuwa ‘yar maye ta ci baccinta tana can a haka. Ango na ɗaki yana kuka rashin iyaye da matar shi nagartacciya wadda ta tafi. A gefe ɗaya kuwa dare ya yi nisa, baka jin motsin kowa sai na shanu da tumaki tare da karnukan da suke masu gadi. Kukan ƙananan yara ne yake tashi lokaci zuwa lokaci. A bukkar su Adam da Fatima kuwa shiru ne ke wanzuwa tsakanin su, kowa da tunanin da yake yi a ran shi yadda rayuwa ya zo musu. Labulen da ke tsakanin su ne Adam ya kalla, murya can ƙasan makoshi tamkar mai raɗa ya ce, "Ummin ɗan amana, kin yi bacci ne?" Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sauke ta ce, tare da goge hawayen idanunta ta ce, "Ido na biyu na kasa rintsawa, akwai damuwa ne?" Adam kenan, damuwa ai a cikinta muke koyaushe, mu da muka fito cikinta, sai dai ɗan amana kawai zai ta girma ya karanta mana takardar da ke adane a wajena, wadda mahaifiyar shi ta rubuta ta bani, ta ce mini amana ne na bari idan ya girma na bashi. Na tabbatar kuma ta rubuta, na tabbata ta rubuta duk wani bayanin da ya kamata ya sani game da wadda ko kuma waɗanda suke da farautar rayuwar shi da tawa. Amma kin san da hakan, kina da tabbaci, me zai hana ki karanta mu san su waye ko za mu tinkare su? Ban yi alkawarin buɗewa ba, na dai yi alkawarin ajiyewa ba tare da na buɗe ba. To Allah ya ba mu ikon cika wannan alkawarin, amin. Sai da safe, sai da safe Fatima. A duniya bayan mahaifanta da Sadiq bata taɓa jin wanda ya kira sunanta ya mata daɗi kamar Adam ba. Da sauri ta hau ta'awuzi a ranta tare da rintsa idanunta da ƙarfi tana lalubo bacci. Ji ta yi ta kasa baccin, sai dai kawai ta juya ta fuskanci labulen ba tare da ta san cewa Adam na kallon wajen ba. Ba zato ba tsammani ya ji ta fara magana. Nan nan da nan kuwa tattara nutsuwar shi gare ta. Kamar yadda na sanar da kai, suna na Fatima, Falmata ake kirana, wadda mahaifiyata take kirana. Mahaifiyata kuma asalinta haifaffiyar ƙasar Nijar ne, a wani gari da ake kira da Agadas. Falmata ita ce babbar ɗiya ga Sultan na Agadas, wato Sarki Sunusi Muhammadu na Agadas. Shine mahaifin mahaifiyata Falmata. Yana da matan aure guda uku. Mahaifiyar Falmata mai suna Raki'atu ita ce ta uku a gidan Sultan Sunusi. Matansa babu wacce ta taɓa haihuwa sai Raki'atu Tana zuwa Allah ya albarkace ta da samun juna biyu. Hakan ne matuƙar ta da hankalin matansa, musamman ma uwar gida. Sultan kuwa walima ya kira, inda Raki'atu ta sha tsangwama wajen ‘'yan uwanta duk yadda za su yi su zub da cikin nan, amma Allah bai yi ba, ya kare shi sai da ta haifo ‘'yarta Santaleliya sak mahaifiyarta. Murna a gun sarki ba a cewa komai, hamdala Falmata ta yi tana jin daɗi. Ta taso cikin tsana da tsangwama da ƙiyayya a gidansu, gaba da baya ba abu abin da suka tsana sai ita, inda suka dawo rububin ɗaukar ta daga baya. Kowace a cikinsu so take ta ɗauke ta. A lokacin da ta zama budurwa, Sultan ya sa za a naɗa ta a matsayin sarauniya, wato princess na can, ko in ce magajiyar garin gaba ɗayanta, domin a naɗa ta. A wannan lokaci ne hankalin matan sarki ya tashi, wato kishiyoyin kakata a Raki'atu. Gayyar ƙiyayyen da suka nuna mata wa Raki'atu ya dawo sabuwa, sai da suka haɗa kai suka je gurin wani shu'umin boka inda suka yi aiki kamar yankan wuƙa. Hakan ya sa suka tabbatar masa da cewa suna so ya yi wa Fatima jifan da za ta manta da komai da wadda duk ta sani, ta tsani wannan gasar baki ɗayanta, sannan kuma a makantar da ita. Hakan kuwa aka yi. Bayan sun dawo suka samu cikin kiɗima inda suka ɗauki Falmata aka fitar da ita daga cikin gari, inda sai ajiye ta a jeji. Hakan kuwa aka yi. Lokaci guda aka neme ta a masarauta aka rasa. Hankalin Sultan ya yi bala'in tashi, ya ci kuka sosai, babu inda ba a ci giyanta ba, an sa maƙudan kuɗi ga duk wanda ya kawo ta, shiru. Har Allah ya sa Falmata da mahaifina, wato Alhaji Sagir, suka haɗu, wadda shi ya taimaka mata ya kai ta gidansu. Duk da tsana da ƙiyayyen da ta mahaifiyar shi ta nuna mata, hakan bai sa ya haƙura ba, sai da ya shawo kanta ta amince, ya taimaka wa mahaifiyata ya aure ta. Ta yi zaman kunci da zaman kyara da tsana a wajen Innalantai, duk da cewa ba har ƙasar ranta take tsanarta ba. Hali ne irin na Innalantai da yawan faɗa. In ta rasa me za ta yi kuwa, to sai dai ta yi ta tono faɗa, ko da za a shekara ana abu, ta riƙa ta nanata shi kenan ba ta shiru. A haka har mahaifina da baban Ashmat suka samu wani magani mai magani da ya sanadiyar warkewanta daga makantan da take ciki. Ana cikin hakan kuwa, cikin auren da suka yi ta samu ciki na. Inna Lantai ta buga ƙasa ta ce sai an zubar da ciki, ba za ta haɗa zuri'a da wadda bata san asalinta ba. Da ƙyar kuwa aka mata wa'azi ta haƙura. Hankalinta ya fara kwanciya, ta fara ƙaunar abin da ke cikin Falmata. Duk wata kulawa da tattali dai a wurin mahaifina take samu. Haka zalika in ta ci gaba da kula da ni har ma da maman Ashmat ɗin. Idan Inna Lantai ta so yi wa mahaifiyata abu na ƙwalama, sai kawai ta je ta ajiye ta bar wajen. In aka zo ana cigiyar waye ya ajiye, ta ɓata rai ta hau faɗa, takan ce, "To kwaɗayayya dangin aljanu, ai dama na jima da sanin ke ɗin ba mutum ba ce, an dai ki yarda da ni ne kawai, tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin kyakkyawan halitta kamar ki ba. Wataƙila ma danginki sun ga kyanki ne suka je suka yadda ke cikin aljanu, shine ke suka yi hakan ɗin. Kin ga kenan ta yaya ne?" Ta yi ta sharara zancen Hausar nan nata na ƙasarsu. Haka dai take ta maganganunta, na san shirme ne kawai take. Tana gama faɗanta za ta bar wajen, inda ta laɓe ta ga mahaifiyata ta ɗauka. In abin ya bi ranta za ta ɗauka ta yi bismillah ta ci, in bai mata ba ta bar shi. A haka kuwa ta rinƙa fahimtar abin da take buƙata. Inna Lantai take komai ta komai ta bi ta ɗauki kwanonta. Wata rana ta ajiye dambun masara, mahaifiyata tana ganinta, murmushi ta yi ta koma ɗaki ta kwanta. Inna Lantai ta yi sanda ta zo da gudu daga wurin ta ajiye abu. Mahaifiyata za ta ɗauka ta ci, za ta ci ta wanke kwanon ta ajiye a wurin da aka ajiye ɗin. Lokacin haihuwa kuwa Inna Lantai ta yi murna, amma a baya ne in take bayyanawa. Ta so ƙwarai a sanya sunanta, wato Firdausi, sai kuma Falmata ta roƙi a sa wa yarinyar nan suna Fatima. Inna Lantai ta ji haushi sosai, hakan ne ya jawo kawai sai ta ji ta tsane ni, domin kuwa lokacin da mahaifiyata ta rasu cewa ta yi sai dai kawai a kai wa maman Ashmad ne ta riƙe ni ta haɗa, tun da dai dama lokacin da ita aka ƙulla munafurcin har aka ƙi sanya sunanta. Ba yadda za a yi, ba za ta iya riƙe yarinyar nan ba mai jinsin mutanen ɓoye. Da ƙyar abban Ashmat ya lallaɓa ta har na hankali na fahimci abin da take yi. A haka dai take tarairaya na kamar yadda kowace kaka take riƙe da jikarta. Ba na mantuwa da tun ina ƙarama muke gumurzu da Inna Lantai. Mahaifiyata sai dai ta yi ta ban haƙuri Tana bata, inda ta sanar da ni cewar tana so na, ba ta nunawa ne kawai. Ni kuma san ban yarda da haka ba, hasali ma musantawa nake. Mahaifiyata takan ce in gyara halina, in na gyara halina za ta so ni, domin ina da matuƙar ƙiriniya. Gashi ko na sanya wani irin yanayi. Hakan na kasance idan na saka siket ɗina da idanuna da suke nan, kuɗi ne dai damƙam a ciki. Hakan kuwa, amma da zaran an taɓo ta sai ta ce ita ba ta da ƙwandala, ba ta da ko sisi, duk abin da ake buƙata. A hakan ne na lura da aljihun da ke jikin siketin ta kuɗi ne a ciki, amma ba ta yarda a taɓa, ba ta ba da ƙwandala, ta ce ba ta da sisi, sai dai abba na idan ya dawo zai bayar, ko idan ta ga sun yi yawa za ta sake amshewa. Na sha satar mata kaza na kai gidan su Ashmat na ce ita ce ta bani, mu kuma mu kama kaza, ko iya yankan ma ba mu yi ba, haka za mu yanka ta mu cinye. In ta samu labari daga baya, abba na zai biya kuɗin kazan, kuma duk sanda aka tada zance sai ta ce bata yafe ba. In ana so ta yafe, a biya ta kuɗin kazanta. Wata rana sai dai in ce mata, ke kan kuɗin kazan nan haihuwa yake ne? Kullum ki ce a biya ki, kuma in an biya ki ya bi an biya ki ya fi sau nawa. In ka ji kafurar yarinya mai zubin matan ƙauye, yar damfara kawai. Wato ni kika mayar yar damfaran ko kuma me? Ka ga Sagir, idan ba ku raba ni da yarinyar nan ba, to ni zan samu wani waje in barta, ko kuma in zo in samu wani jemamme kamar ta na aura mata shi, ni ma na huta. Haka za mu yi ta dirama da ni da ita, ko gajiya ba mu yi ni da ita. Tun mahaifiyata tana da rai in ta bani abin da abin ɗin kuwa, abin da daga lokacin ne da ta nuna mini a masarautarsu, idan na je na nuna za a san wace ce ni. Takan ce duk wanda ya kalle ki a yanzu zai ma tabbatar da ke ɗin jini na ce. Ina sanya ran kin yi kama da ni sosai, in kika ƙara girma za ki ƙara kama da ni. Mahaifana sun rasu ina da ƙarancin shekaru, iyaka ta JS1. Mun shiga damuwa matuƙa da ni da Inna Lantai. Wata soyayya ta fara nuna mini ta musamman a lokacin bayan 40 na rasuwarsu, ni kuma na koma 'yar gidan jiya. Mahaifin Ashmat a wannan lokacin ya ci gaba da kula da mu baki ɗaya, inda dukiyar mahaifina ga baki ɗaya aka ci gaba da kula da makaranta na har na gama na shiga School of Nursing. Na taso ne da son taimakawa mutane, wannan dalili yasa na ji ina son yin aikin jinya. Na haɗu da Sadiq ne lokacin da na taso daga makaranta a gajiye ga rana, babu abin hawa. A nan ne ya nemi ya rage min hanya, na ƙi. Ban san ya aka yi ba, kawai na gan shi a gidanmu da yamma. Ina ta in taƙaice ma labari dai, a ranar ban samu kaina ba. Sadiq dai bai gaji da wulakancin da nake masa ba, har sai da ya nasarar dasa soyayyar shi a zuciyata. Bayan mun yi aure da shekara ɗaya aka yi auren Ashmat. Zuwa wannan lokacin gidan ya zama kusan ɗaya. Kwatsam wata rana bayan ta je gidana bana nan ne ta sanar da ni ta je bata same ni ba. Ta mini nasiha, abin da ya kai mu wani irin yanayi har abin ya kai mu ga saɓani, domin ni akan na bar aikina in tsaya da kula in kula da mijina, abin ya gagara. A lokacin ji nake gwandama na haƙura da auren na tsaya na taimakawa bayan Allah. Ashmat ba mace ce mai fushi da ni ba tun muna yara, amma ta yi fushi da ni sosai akan wannan dalili wadda ya sa ta ɗauke ƙafarta zuwa gidana. Da fari ne ma na ɗauki zafi da ita, ban ga abin jin haushi ba, domin ina ɓata mafi yawancin lokuta na wajen taimakon marasa lafiya. Na yanke shawara wata rana in je mu sake fahimtar juna. Mun yafi juna a lokacin da ya kamata a ce ta je na auna ta, na ga cikin da ke jikinta wata nawa ne. Ta yi shiru ta ƙi mini magana, domin har a lokacin bata sanar da Muhsin tana ɗauke da ciki ba, wanda tun kafin aurensu na fahimci akwai ciki a jikinta, ta ƙi amincewa. Kwatsam muna cikin wannan yanayi aka kawo ta asibitin mu haihuwa. Sauran labarin kuma ka riga ka san abin da ya faru daga baya. Murmushi Adam ya yi sannan ya ce, tirƙa shi, ashe ina tare da 'yar gidan Sultan ɗin Agadas ne ban sani ba. Da sauri na ɗaga labulen da ya raba tsakaninmu. Ka bari kar wannan magana ta fita. Na roƙe ka kar ka sa na yi da na sanin bayyana maka sirri na ba tare da na gama sanin ko kai ɗin waye ba. Kar cikin wata irin muryan da na tabbatar da gaskiyan shi ya ce, na miki alkawari babu wadda zai ji wannan sirrin naki.
Da na faɗa wa kowa wannan magana, to na tabbata gwanda in ba da rayuwata. Sake labulen nan kawai na yi na kwanta, hawayen kewar aminiyata na zubo mata kamar Ashraf ya ji kukan da take, shi ma ya sa kuka. Nan ko kukan na ɗauke nawa na rungume shi, ina jin wani irin yanayi. Nan kuwa ya kama tsotsa kamar ba zai bari ba. A haka bacci ya ɗauke mu baki ɗaya. Adam kuwa yana ta maimaita labarin nan da na bashi a zuciyar shi. Wannan kenan. A ɗaya ɓangaren kuwa, ƙaran waya ta ƙira Nokia ce ta tada ni daga bacci. Yunwar da na kwana da ita kuwa da ita ta tashi. Kama cikinta ta yi, ta miƙa hannunta ta ɗauki wayar haɗi da yatsa na fuskarta. "Hello, wai shin ban ce kar ki sake kira na ba ne? Ko kuma na miki, ko kuma ni ne na miki cikin da har zaki zo kina min wani zancen da ba shi ba? Ni ne miki cikin ɗin da har kika haife?" Shin da wa Samira kuma take wannan magana? To ni ma ban sani ba. Ana zato kenan, kashi na 8. Lallai kam akwai matsala kenan. Samira tana wannan magana tun bata ɗaga waya ba. To lallai ya tabbata ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Daga ɗaya ɓangare kuwa aka amsa tare da cewar, "Anti Samira, ina kwana? Ki taimaka min, Fatima ba ta da lafiya. Sati ɗaya kenan na rasa yadda za a yi na same ki a waya. Da ƙyar yanzu na samu wayar ki ta shiga, kin san ƙauyen mu babu network." Shiru Samira ta yi, tabbas wannan ita ce sabuwar daman da take da shi wadda ta zo mata har gida don samun sauƙi. Me ke damunta? Anti Samira, ban sani ba. Jikinta ya yi wani irin yaushi, ta rame, ta yi zuru-zuru, ba ta da walwala. Jikinta yana yawan sakewa. Ni kuwa samun ki kina kuwa samun abinci da kyau kina ci? So kike ki kashe yarki ne da kanki ko kuma yaya? Ki dinga abin da ya kamata, ki dinga bata ruwa mai kyau da abinci. Kar ki bata wannan ruwan nan naku mara kyan fa, ki bata kaɗan. Zan neme ki anjima. To Anti Samira, na gode. Wata irin yunwa ce take murɗa wa Samira ciki, ta zauna kan uban nan. To ni tunda nake kaf a rayuwana na taɓa zama da yunwa in dai ba azumi nake ba? Ba zai yiwu ba. Bari in je in samo wa kaina abin da zan ci. Gidan ta dinga dubawa, a lokacin ta kula da ashe jiya bata ga komai ba, yanzu ne take ganin gida. A can cikin gidan ko bincikenta ne inda ta samu wani ɗaki dankare da kayan abinci kala-kala, duk wani abin da za ta buƙata yana nan a wurin ko da tare da kayan ƙwalama da na dafa duka. Indomi ta kalla, ta nufe su da azama ta buɗe ɗaya, zama ta yi a wajen ta dinga cin indomin nan ɗanye sai da ta ji wajen leda uku sannan ta miƙe ta koma ɗaki. Banɗaki ta shiga ta sha ruwa, ta sha ruwa sosai sai da ta yi gyatsa ta koma ɗakin. Wayarta ta ɗauka ta kira Sadiq. Kamar ba zai ɗaga ba kuma san ya ɗauka. "Amarya, kin sha ƙamshi, kin sha mai." "A gidan uwar waye na sha ƙamshi da kake min wannan magana? Dalla malam, tsaya ka ji. Laure ta kira, ta kira, Fatima ba lafiya. Ku me ya same ta? Suna ina? Ki sanar da ni inda suke. Zan baki ko nawa kike buƙata. Yanzu zan fito duk wani ɓoyayyen sirrin da yake nan zan bayyana da shi. Ashmat ta mutu, Fatima da ake ɓoyewa ba ta nan. To menene ya saura?" Jin hayaniyar samun ta ne yana neman hanyar samun ta na neman toshewa ta ce, "Lallai Sadiq, wato baka da wayo, ashe zaka fito da yar shege cikin al'umma ka nuna ta matsayin yarka? To ka hanzarta ka aiko kuɗi na tura musu ta samu ta kai ta asibiti. Da alama yanayin da take ciki na damun uwar ne yasa bata samu daman da za ta yi ba. Gashi babu ruwan nonon da za ta yi ta shayar da ita, tunda uwar bata samu ba ta samun abincin da ya dace balle ta shayar da yarinyar da kyau. Me haka? Yanzu nan zan turo miki kuɗi ki sa a kai mata. Don Allah Samira, ki kai musu har da nama da madara, duk abin da ya kamata da duk wani abubuwan da kika san zai yi amfani a jikin ɗan adam." "To me zan kai musu? To a me zan kai musu? Motata tana can gidan surukaina, tunda na je ka san ban koma gidan ba. Nan aka kawo ni direct. Ga wancan ɗarenin hankalin ya ƙi zuwa ma bare na gan shi ma, haka na kwana da yunwa. Yanda za a yi ya bari ma na zo nan ban sani ba. Zan taho da kuɗin da duk abin da kike buƙata. Samira, na san me kike yi wa hakan ɗin. Na san kuɗi kike wa aiki. Zan baki su, ki sanar da ni inda suke. Kin ga a halin yanzu dole ne kuwa zan dinga zuwa na kai musu abin da suke buƙata. Kin zamo matar aure." Inda ya kawo wani irin yanayi ce, "Sakaka, kin ga yawo haka ba naki ba ne." A wannan lokacin Samira ta yi tunani akan hakan ɗin. Kin tabbata hakan yana da kyau fa, yana da kyau ki kula tun da yanzu kin yi aure.
Shikenan, ka tabbata za ka bani kuɗin da nake buƙata? Ko nawa kike so, in bai fi ƙarfi na ba zan baki. Miliyan 2 nake so ka ban. Zaro ido Sadiq ya ce, kan bun uba, baki da hankali, mahaukaciyar banza. Wani irin miliyan 2? Zan dai baki 800. Su kenan nake da su. Shikenan, a ajiye, in kina so to, in ba kya so shikenan. Kina iya haƙuri, ni ma na yi haƙuri na manta da su wasu Laure. Na rabu da masoyiyata ma balle su. Da sauri Samira ta ce, shikenan, to ka turo mini, in ka zo zan faɗa maka adireshin nasu. Ok, to sai na zo. Tana kashe waya ta ji an ce, da uban wa kike waya? Waye kuma zai zo mini gidana? Wato kin kwana ba tare da namiji ba shine zaki fara gayyato maza. Mamaki ne ya kama ta, yaushe ya shigo? Sannan a iskanci ai Nadiya uwarta ce, ba ta da makirkiri. Zina ba ta dame ta ba, sai dai abin idan ya motso mata shine take ɗan taɓawa. Sadiq ne fa zai zo, zai kawo min wasu kuɗina ne da nake bin shi bashi. Sannan na faɗa masa inda na ɓoye su Laure. Kai yanzu in kana da kunya ka isa ka kira ni munafuka? Ka isa ka mini wannan shaida? Kai da ka ajiye yar ƙwaya da kuma bin maza a gidanka? Tsawar da ya sakar mata ne wadda ya firgita ta. Ganin shi a wannan yanayin ne yasa ran shi ya ɓaci sosai ya sosai. Kuma menene Nadiya take aikatawa? Matar shi ce, ba zai lamunci a tozarta ta ba. Kar ki kuskura na ƙara jin kwatankwacin wannan kalaman daga bakin ki, ba zai miki kyau ba. Ga abinci nan, in kin ga dama ki ci. Na faɗa miki, ba Sadiq ba, ke ko uwar ku ɗaya da mutum in ya zo gidan nan kuwa, idan ba sai na kashe shi ba. Yana gama faɗan haka ya sakar mata ledar da ya siyo musu abinci. Ta ji zafin kalaman shi tunda tana mutuwar son shi, amma yaya za ta yi? Yunwan da take ji ne ya ƙara taso mata, haushi ta ji. A haka ta ci abincin ta ƙoshi, sannan ta kira Sadiq ya ba wa mai gadi kuɗin zai ajiye mata, za ta karɓa, kuma ta bar adireshin a rubuce a wajen mai gadin ɗin ya karɓa. Hakan kuwa aka yi, inda Sadiq ya karɓi adireshin su Laure a wajen mai gadi, ga lambar wayan mai gadin, inda ya ce kar ya bata saƙon sai ya sanar da shi ya samu abin da yake nema, inda ya bada kuɗin aka ajiye mata. Yana tafiya ya kwashe da dariya ya ce, shegiya yar bariki, ji take ban san cuta ta ta shirya yi ba, wai zan bata 800. Bata san ba 800,000 ba ne, ₦800 ne. Inda ya sha yawo a cikin ƙauyen ɗin kafin kuwa a cikin garo da ke garin Kano. Da ƙyar ya samo inda su Laure suke. Tun daga nesa ya fito daga gidan ɗin ya ji wani irin yanayi kuwa da ta gan shi. Gyara hijabinta ta yi cikin mai da kwalbar idanunta wadda take gaban take ƙara mishi kallo. Mutane ya gani ana nuna shi ana surutai. Wani irin tausayinta ne ya kama shi, amma bai nuna ba sam sam sam. Tana zuwa ta durƙusa gaba ta gaida shi. Halayyarta na gaida mutane da mutuntawa da girmamawa yana nan. Wani irin kunya ne da nauyinta suka lulluɓe Sadiq. Hannun shi na rawa ya karɓi yarinyar da ke hannunta. Lokacin da hannunsu ya haɗu da juna kuwa, ta ɗaga kai ta kalle shi, shi ma ita ɗin yake kallo. Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta koma gefe. Gani yayi kawai tara mai ƙwarai ƙwarai da gaske. Mai da kallon shi yayi ga kan fuskar ɗiyar tashi. Tausayinta ne ya sa ya kama shi, wadda ƙwalla ya zubo masa idanu. Da sauri ya kalli Laure ya ce, ki shiga mota mu je asibiti. Garin yaya kika bar yarinyar nan a gida a wannan hali? Wani kallo ta masa wadda bai taɓa ganin irin shi daga idanunta ba. Nan da nan ya fuskanci faɗan da yake mata bai kamata ba. Ko ma me ya faru, ai laifin shi ne. Shi ɗin ne ya mata laifi mafi muni da girma a rayuwarta, sannan shi ne wadda ya ɓoye ta saboda idon duniya kan kar 'yan siyasan da yake yi, 'yar siyasar da yake yi ta lalace. Dama ba wani ƙarfi ya yi a cikin siyasan ba, shine wadda bai kula da ci da shanta ba, balle kuma wajen kwananta. Amma yana so ya tuhume ta akan rashin kula da yarinyar. To da me za ta kai ta asibitin ma tukunna in ma hakan ne? Cikin awanni 2.5 ya kai ta asibitin Murtala. Sun jima saboda layi kafin su ga likita, inda aka ba su gado aka duba lafiyar yarinya. Ya fita waje ya samu masu balangu ya sayo musu na 2,000, lemun kwalba da lemun fata da kuma ayaba irin su kankana, biskit da dai duk haka ya jido musu da ruwan sha. Yana zuwa ɗakin ya ganta a zaune ta ƙura wa jaririyar ido, ba za ta wuce watanni 5 a duniya ba. Idanunta duk sun tsumbure, ta tamuke, sai motsa baki take yi, ko me take cewa oho.
Allah sarki. Ajiyewa ya koma gefenta, ya fiddo da naman ya sa mata a gabanta, ya ɗauko lemun roban nan shi ma ya buɗe mata. Miƙewa kawai ta yi, tana jin azabar yunwa domin rabonta da cin nama tun tana gidan shi, sai kuma gashi yanzu an loda mata shi a gabanta. Yawunta ne ya tsinke inda ta fara jin hakan ɗin kuwa ya sanya jin kunyar shi sosai. Tausayinta ne ya kama shi ba kaɗan ba, ya ajiye ledar kan gadon nan inda take zaune, ya fita motar shi ya zauna, ya kifa kanshi a steering mota yana fidda wani irin numfashi. A hakan ko ya hango abubuwan da suke faruwa da shi a baya. Anya zai bar ta a ƙauyen Garo kuwa, ko dai kawai zai je ya sauya mata wuri ne? Ba zai iya barin yar shi a haka ta sake maimaita wannan rayuwa na rashin lafiya ba. Gaba ɗaya anya ya yi wa kanshi adalci kuwa? Ita kanta Laure ta sauya, ta yankwane kamar ba ita ba, duk ta rame, fatar ta kamar ta tsofi, ido ya zurma ciki. Eh, lallai kan akwai babbar matsala ba kaɗan ba. Kai, ina ina in ya maida ta, Samira tana iya zuwa ta ɗebe su ta rama wulaƙancin da ya mata. To ya zai yi kenan? Amsar yana littafi na gaba, littafin Ana Zato, kashi na 9, wadda shi ma tare suke.